Kuma kar a manta, Kwankwasiyya mutanensu da kansu sanda muke shari'a, ai sun zo sun ce idan ba a ba su shari'a ba, bayan sun yi barazana ga wannan mai shari'a a wannan lokaci, suka ce za su fito jihar Kano tsirara, matansu da mazansu. Da manta wannan abubuwan, sai yanzu shine idan ɗan APC ya fito ya yi wasu kalmomi na kare kansa da mutuntakar jam'iyyarsa, sai a ce wai ana barazana, za a tura sammaci, za a kamo su. Mala Ali, mu abin da muke kallo yanzu, babu wani mutum fa da zai ce zai wa jam'iyyar APC barazana, domin ita jam'iyyar APC din ta zauna ta duba cewa dole ne ta yi Allah wadarai da irin abubuwan da ita gwamnatin jihar Kano take ƙoƙarin ta dinga ko ta bullo da su wajen barazana ga 'yan jam'iyyar APC, musamman ma yadda ake ƙoƙarin a yi amfani da waɗansu alƙalai. Wannan kalmomi ba su zo mana a bazata ba, domin muna da labari kuma mun san alƙalin, duk abubuwan da ake so a yi amfani da shi ɗin domin a tozarta waɗansu 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC. Ina so in tabbatar wa dukkanin wato shugabanni da suke jihar Kano da kuma magoya bayan jam'iyyar mu ta APC a nan jihar Kano cewa ita uwar jam'iyyar APC ba za ta lamunci wannan ba, ba kuma za mu yadda ba. Mun amince da duk wani alƙali, kowane ne shi, da yake so ya shiga sabgogi na siyasa. Ba laifi ba ne ya ajiye wannan ragama ya shigo sabgar siyasa, amma dai kamar yadda tarihi ba zai manta da kalmomin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya dinga faɗa ba, abin da bai faɗa akan masu shari'a ba. Duk lokacin da wani abu bai masa daɗi ba, zai fito ya faɗi kalmomin da ya ga dama, zai faɗi kalmomi akan masu shari'a, zai faɗi kalmomi akan masu tsaro, amma ban taɓa jin an ce ana gayyatarsa ba, ba mu taɓa jin an kira shi ko a tambaye shi dalilin da yasa yake faɗan irin wannan ba. Kuma kar a manta, Kwankwasiyya mutanensu da kansu sanda muke shari'a, ai sun zo sun ce idan ba a ba su shari'a ba, bayan sun yi barazana ga wannan mai shari'a a wannan lokaci, suka ce za su fito jihar Kano tsirara, matansu da mazansu. Da manta wannan abubuwan, sai yanzu shine idan ɗan APC ya fito ya yi wasu kalmomi na kare kansa da mutuntakar jam'iyyarsa, sai a ce wai ana barazana, za a tura sammaci, za a kamo su. To muna so mu gaya musu, lokaci ya yi da ba za mu bar irin wannan abubuwa ba. Jam'iyyar APC ba za ta bari ba. Idan wani abu ya faru a jihar Kano, kada a yi kuka da jam'iyyar APC, domin wannan lakace-lakace da jam'iyyar NNPP da gwamnatin Kwankwasiya suke yi, ya kamata su jami'an tsaro da suke jihar Kano su sani. Kuma abubuwan da suka yi a baya muna da rekod, abubuwan da Kwankwaso ya faɗa muna da rekod, abubuwan da Abba gwamnan Kano yake faɗa muna da rekod. Saboda haka ba wani mahaluki da zai zo ya ce zai barazana ga 'ya'yan jam'iyyar APC, APC ta ja baki ta yi shiru, ko kuma a'a, mu haɗa hannu mu riƙe mu ce ba za mu yi magana ba.
To amma ba za a iya cewa kuna yin wasu kalmomi ba ne wanda bai kamata ba, musamman a tsari na siyasa din, tunda misali an ji yadda shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ke jifan gwamnatin jihar Kano da gwamna Abba Kabir Yusuf da munanan kalamai.
Menene mummunan kalma da aka faɗa wadda Kwankwaso bai faɗa wa Ganduje ba? Menene mummunan kalma da aka faɗa wadda shi kansa Abban da kansa bai faɗa wa 'yan jam'iyyar APC ba? Saboda haka wannan wani abu ne kawai na siyasa. Ana so ne a yi amfani da wani abu daban a canja masa alƙibla daban. Siyasa kuma duk wanda ya hau kan dandamalinta ba kalmar da baya iya faɗa, kuma sun faɗa. Kuma duk rekod ɗin nan da suke maganganu, ai muna da shi, suna da shi, muna da shi. Da haka a zube ban ƙwarya ta mana. So magana wani mutum ya zo ya ce zai yi amfani da wani kalma don ya lalata wani shugaba, ko kuma ya faɗa wa wani mutumin da yake cikin jam'iyyar APC a wasu kalmomi domin lalata su, ita ce jam'iyyar APC ta ce ba za ta sabu ba bindiga a ruwa.